Idan mace ta haihu, babu inda za ta zauna ita da 'ya'yanta a cikin mutunci sai gidan mijinta. Idan ta fita ta koma gidansu, ita da mutunci, 'ya'yansu kuma 'ya'yanta ba mutunci. A gabanta za a rankwashi ɗanta a ce shege ya yi hannun ubansa. Idan ta fita ta tafi gidansu ta bar 'ya'yan a gidan ubansu, sunansu 'ya'yan kishiya. Idan ta fita ta tafi wani gidan ta yi aure, sunansu agola. Ba su da mutunci, ita da mutunci. Idan ta fita ta tafi gidanta ta kama gida, sunanta mace mai zaman kanta, su kuma sunansu 'ya'yan mace. Dala ina ne su biyu za su yi mutunci?
Wannan misalai guda uku a ƙara fayyace.
Wallahu musta'an.
Ana idan ta fita da 'ya'yanta ta tafi gidansu.
Idan ta fita da 'ya'yanta ta tafi gidansu, ita tana da mutunci, 'ya'yan ba mutunci.
Ta tafi gidansu.
A gabanta za a rankwashi ɗan a ce shege ya yi hannun ubansa. Haka ne? Idan ta fita ta bar 'ya'yan a gidan ubansu, sunan 'ya'yan 'ya'yan kishiya. Haka suke, ɗan riƙo sai haƙuri, shegun yara ne, haka ne sunansu. Idan ta fita ta yi aure ta tafi da 'ya'yan, sunan 'ya'yan agololi, ba su da gado, komai komai matsayinsu. Akan ce agola ya gida a ce amma ba da gado. Yana kallo, sai dai a baki na kyautata. Idan ta fita ta siyi gida ta kama da kanta, sunanta mace wata mata. Daga nan sunan ya tashi, sunan ki wata mata ta tara gida mai zama, ta sai gida a nan baya mai zaman kanta.
Mai zaman
‘'Ya'yan ko sunan su ‘'ya'yan mace. A ɗan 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 ɗan
Kuma ya ta neman wata.
Ala ‘'ya'yan mace ce, ‘'yan mace ce.